Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
Shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki tare da manzon tsira Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A cibiyar Sassauci kullum muna ƙara inganta muku magungunanmu don ganin kun samu waraka daga cututtukarku, musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i wata aba ce da 'yan mata da samari suke aikatawa cikin rashin sanin illolinta. To a yau zan sanar da ku illolin da istimina'i yake haifarwa a jikin ɗan adam. Yana haifar da low sperm count, ma'ana ƙarancin ruwan mani, sa'annan yakan saka quick ejaculation, ma'ana saurin inzali. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana sa yawan mantuwa, yana taɓa ƙwaƙwalwa ga ɗan adam. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yakan hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar Sassauci muna da maganin istimina'i, ana amfani da shi cikin sati 3 a rabu da cutar istimina'i duk ƙarfinta da iznillah. Akwai masu fama da matsala na cutar ulcer. To duk ƙarfin ulcer a jikinka, ko da ta kai shekara da shekaru ne, bi iznillah idan muka haɗa maka maganin ulcer cikin sati 2 kacal za ka yi amfani da shi ka rabu da cutar ulcer bi iznillah. Akwai masu fama da matsala na sanyi, sanyi kowane iri, infection ko gloria, kai kowane irin sanyi ne a jikin ɗan adam, ko ya yake, insha Allah a cibiyar Sassauci za mu baka maganin wannan sanyin ka rabu da shi bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto da Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi. A ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a cikin garin Abidjan. Sa'an nan a cikin ƙasar Saudiya muna nan a cikin garin Makka. A cikin ƙasar Benin muna nan a Malanville. Al'ummar ƙasar Libya muna nan a cikin Tripoli. Sa'an nan cibiyar Sassauci bamu da ofis a ƙasan Bene, duk ofisoshinmu suna saman Bene ne. Masha Allah, mun gode sosai.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Kishiyata. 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 Kishiyata.
Hajiya, a matsayina na lauya, ki yadda ki amince a saida wannan gidan. A raba kuɗin kowa ya samu rabansa. Saboda idan kika ce ma wannan gidan ba za a raba shi ba, za a zo a samu matsala ne. Yanda kuke tunanin ba zai rabu ba. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne lauya.
Yawwa ne.
Domin suna ta cewa akwai akai kotu. To in an je kotun ma dai cewa za a sayar da gidan sai a raba kuɗin. Domin wancan ɗakin ai bai kai wani ɗaki mai girma da za a ce za a raba shi ba.
Ƙwarai da gaske. Eh, bai kai ba.
Kuma gidan nan yanayinsa ai ƙofa ɗaya ce, da a ce fuska biyu ce to shine gidan zai yi darajar da za a raba shi.
Kuma ba wannan ba. Hajiya, ai ita 'yar uwarki tana da hakki akan wannan gidan. Ko ba haka ba ne? Kuma gidan ba zai rabu yanda kuke tunanin ba. Amma ina tunanin gwanda a raba kowa ya samu kuɗinsa. Maganar kotu kuma da kuke ta yi za a kai kotu, za a kai kotu. In an je kotun ma magana ce za a yi, za a ɗau hakkinta a bata.
Bilki, ki sassauta a zuciyarki, ki zo mai sulhu, mu roƙi Allah ya yafe mana abin da muka aikata a baya. Shi ne mafi a'ala.
To ni babu sulhu tsakana da ke, ko bukatan kuɗi gare ni, banda abin da zan ɗaga in saida in samu kuɗin da nake buƙata sai wannan gidan, dan shi kaɗai ne kadara na, a saida a bani kuɗi na.
To wai shin me ma zaki da kuɗin ne?
Yaushe ka fara tambaya me zan yi da kuɗi? Ina ruwanki? A saida gida a bani kuɗi na, ina da bukatan kuɗi.
Aikin banza, za a kai gurin da aka saba kaiwa. To Allah dai ya fi ki.
Au, yanzu ne kusan da Allah har kuke ikirarin shi a baki, a saida dai a bani kuɗi na.
Wa alaikum salam. Barka dai. Ƙaraso mana. Yawwa sani. Ko kai ma ɗan hajiya ne?
Kwarai da gaske ni dan hajiya ne.
Na ji daɗin zuwanka. Da alamu kuma kai ne babba namiji ko?
Eh, ni ne.
Hajiya, ga kayan da na ce zan zo muku da shi. Fankan tana cikin mota.
To shi.
Assalamu alaikum warahmatullah. To, kin yi bacci ne?
A'a.
To ma aka ne sallama baki amsa ba?
Ina cikin damuwa halin da Hajiya ta take ciki ne.
Habibti, duk da dai halin da Hajiya take ciki ba hali ba ne mai daɗi. Amma ya kamata ku gode wa Allah, ko kuma in ce Hajiya ta gode wa Allah da Allah ya ba ta ‘ya'ya irin ku masu tarbiyya da kuke son mahaifiyarku har cikin ranku kuna burin ganin farin ciki ya dawwama a tattare da ita.
Abu Umar, ka kalli inda Hajiya take a kwance. Wannan babu jin daɗin wannan ta saba na shekara da shekaru.
Allah kenan. Allah shi yake canja lamari sanda ya so ga wanda ya so a lokacin da ya so. Wato a tarihi an yi mutane da yawa a wannan duniya da suka shahara. Allah ya ba su dukiya, ya ba su ‘ya'ya, ya ba su komai, amma ya dinga jarrabar su. Akwai waɗanda da girgizan ƙasa Allah ya jarrabe su, wasu da ruwa, wasu da wuta, wasu da ta inda Allah yake jarraba bayinsa da yawa, kuma ya jarrabe ka daga kana da komai ka dawo baka da komai, ka zo ka fara daga farko. Wani a inda ma bai san kowa ba zai je ya yi rayuwar har Allah ya taimake shi. A matsayin mu na musulmai masu imani, mun yi imani da Allah ya umarce mu da mu yarda da ƙaddara. Wannan mummunar ƙaddara ne kuma dole mu karɓe ta mu ce wa Allah mun gode.
To Allah ya kawo mana mafita.
Amin. Kin ga yanzu Habibti, tun da muka je muka dawo daga wajen Hajiya baki ci ko abinci ba. Yanzu na ga kin shirya abinci a falo. Ki tashi mu je mu ci abinci.
To.
Tashi mu je. Bismillah.
To, Hajiya, ni dai gaskiya gidan nan idan har an sayar min miliyan 10, to gaskiya na saya. Shi ne zan samu sukunin da zan je in nemi masu saya, ni ma in samu wani abu a ciki.
Miliyan fa 10 kake magana. To wanda ya fara zuwa ya taya gidan da na farko ma miliyan 12 ya saya, ba sai da mishi ba.
Miliyan 12?
Ƙwarai kuwa.
Ya za a ce wannan gidan a ce za a sayar wa mutum miliyan 12? Dubi ƙofar carfa. Ta kwararrabe, dubi windan can. To ma yanayin gidan ma ki duba fa, nan fa yawanci ba fa a jikin gidan yake ba. Ji fa shan ruwa fa. Kuma asalin gidan nan ma fa ƙofar gidan shine yake da ɗan haskensa, amma aka shigo gidan gashi nan duk ya tsatsage, ba zai daraja ba. Eh, a ghetto area kuma.
Gaskiya ban saida ba.
Amma yallaɓai, kai namiji ne kuma ka yi gwagwarmaya, kana fita waje, ka san yadda rayuwar take a yanzu. A ɗan sa lamarin yawwa.
To ba da amma ka
Kaga ba ruwanka da maganarsu, ka ƙyale su da cinikinsu.
Yanzu abin da nake so da kai, ka daure ka ƙara ko miliyan 12 na saida maka.
A gaskiya ba zan iya ƙarawa ba, miliyan 12.
Mun siya miliyan 12.
What? Mero?
Na'am Hajiya. Ai tun ɗazun ina waje, ina jin duk abin da kuke tattaunawa. Hajiya kuma ba za ta taɓa barin gidan nan ba.
Sannu uwar ta bawa, sarkin ganzaki. An zo an sai da an ƙwace gida, an ƙwace miji, An kwashe duk wani mutanen da suke cikin gidan. Ko? Lalle an jinjina miki, bokanki ya iya aiki.
Kika ce za ki siya?
Na siya miliyan 12 in dai har an saida a haka.
To alhamdulillah Hajiya, maganar gaskiya dama ba wai ɓata lokaci ba ne ya kawo mu nan. Gidan nan tunda an samu mai siya, a sallamar in an siya. Kowa a raba wannan abun, kowa ya kama gabansa.
Ni fa za ta siya, na saida mata.
Ban gane kin siyar ba. Kun siyar ko kin siyar? Gidan naki ke kaɗai ne?
Dan Allah rabu da ita ya Ahmad. Umma Mero, kuma kin zo da kuɗin?
Husna kenan. Ai kun fi ƙarfin wannan kuɗin. Kuma sannan Hajiya har yanzu tana da gatanta.
Kishiyata. Kishiyata. Kishiyata.
Abu Umaira, dole ne mu haɗu mu taru mu je mu bawa Abba haƙuri. Ya ba da kuɗi a kama mata wani gida.
Ai Habibti babu damuwa. Tunda ana addu'a, addu'a tana maganin komai da kowa. Saboda haka insha Allah za a yi nasara.
In ma bai amince ba Abba, mu za mu haɗa kuɗi mu kama mata wani gidan don dole ta bar wannan gida.
Gaskiya ne, ni ma ku sanar da ni zan ga me zan iya bayarwa. Kuma Hajiya ma ta ce mun suna dawowa gobe, insha Allah.
Ban gane suna dawowa gobe ba. Na ga ita kaɗai muka baro a can.
Eh, za ta dawo ita da Kubra.
Wata Kubura kuma?
Haba Habibti, Kubran ce baki santa ba? Kubra mana. Na wajen marigayiya Umma Safiya. Kin san yanzu ba ta da kowa, iyayenta duk sun rasu. Shi sa Umma ta yanki za ta ɗauko ta ta zauna tare da ita a nan.
Tare Umma kenan za ta ɗauko ta, tare za su dawo?
Insha Allah. Saboda haka abin da nake so da ke ma, ina ga zuwa ƙarfe 2 za su iso, ki dafa musu abinci irin wannan mai ɗan karen daɗi. Saboda in suka zo, aƙalla a yi musu tarba mai kyau.
To Allah ya kawo su lafiya.
Amin ya Allah.
Ni fa gaskiya saurare niki ji. Ba zan iya siyan gidan nan ba. Saboda duk lokacin da na yi wa ta ba wani abu, wallahi gani nake ina saba wa mahaifiyata. Gaskiya.
Haba Alhaji, dan Allah dan Annabi ka taimaka kai mata. Kar fa ka manta uwar 'ya'yanka ne. Kuma yanda kake jin zafi idan an taɓa naka, haka Husna da Nabila da Ahmad suke jin zafi idan an taɓa nasu. Dan Allah Alhaji ka taimaka kai mata. Wallahi Hajiya ta yi nadama.
Nawa ne kuɗin?
Miliyan 12 ne.
Ba zan siya ba.
Kaga Alhaji, dan Allah ka taimaka ka yi haƙuri. Na riga da na sa musu rai kuma da ni suka dogara. Yanzu maganar da nake maka jira na suke in koma su ji yanda muka yi. Kaga Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri ka duba 'ya'yan da suke tsakaninka kai da ita. Bilki ce fa gatanta, kuma Bilki ta tsaya tana ta so ta ga ta wulaƙanta. Kuma kaga ga Bilkin nan a cikin gida yanzu kusa da ita tana zaune, kuma ta rantse da Allah sai an bata kuɗinta.
Wai tsaya, Mero, kuka kike son yi? Wai ke ce kike son yin kuka akan Tabawa?
To ya zan yi Alhaji? Gaba ɗaya fa sun yarda da ni. Kuma na musu alƙawarin cewa za a tura kuɗin nan. Yanzu idan baka tura ba Alhaji, ya kake so in ce musu? Na san ko da ma waɗanda suka yi maka laifi ne zaka iya yi musu wannan abu. Ballantana kuma Hajiya ta bawa uwar 'ya'yanka. Alhaji ka taimaka ka duba wannan abu.
Shikenan, zan tura miki miliyan 13 yanzu. Bari in samu sukuni.
To shikenan Alhaji, ka taimaka ka sa kuɗin nan dan Allah. Kuma Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kaɗa fitina. Allah ya sada ka da dukkan alkhairin da ke cikin wannan abu. Sharrin da ke ciki kuma Ubangiji Allah ya kare ka da shi.
Yanzu to a wani account ɗin za a saka kuɗin?
A Hajiya, ai ina ganin tun da ke ce babba, account ɗin ke kamata a sa kuɗin. Saboda in kika ga abin da za a yi sai a bata rabanta, ko ba haka ba ne? Kuma ma rabon ai ba wani abun wahala ba ne. Tunda ku biyu ne magadan nan, kin ga raba daidai za a yi.
A'a, wai abin nufi an sallama mata a hakan ɗin?
Ha, to ba ka tsaya ba, kai fa miliyan 11 ka ce, ba ka ƙara ba. Su kuma sun sallamar.
Na ƙara 500. Na ƙara 500.
Kai malam, ko nawa za ka ƙara ba za a siyar ma ba.
A to shikenan. Na saya miliyan 13.
Ko miliyan 1000 za ka siya, an ƙi a siyar. Dole ne kai?
A'a, yau ni ina ganin tashin hankali a gidan nan.
Wai ko ina ruwanku? Gidan nan naku ne ko kuma namu? Malam, na saida maka.
Alhamdulillah.
Haba Bilki. Menene wai ke damuwarki? Tun da kin zancen kuɗi ne, na yadda idan mai ran ta siya, in aka raba kuɗin zan baki 6,500 ɗin kamar yadda wannan ɗin ya faɗa. Ana zan ɗauka in baki, ba shi kenan ba ne?
To yanzu wai kina nufin mallaka mata gidan nan za ku yi?
Kwarai kuwa.
Assalamu alaikum. Ya Allah, duk bakin da ka tsaga, kai kake ba shi abinci a cikin taskar. Suna na Gambo. Ko da gwaji wannan sunan nawa ya gagara kai haye nasa. Dole sai an haɗa da tagwaye. Maganin cutar HIV da na sikila na kirki wanda yake amfani a gida ake samunsa. 'Yan maganin da suke cika baki a wannan maganin na HIV suke faɗin cewa za a warke a ƙasa da wata 3 da kwana 9 ko kuma ɗan ƙaramin lokaci. Da wannan kemikal ɗin suke amfani. Amfaninsa yana canja mutum jini ne ya gurɓata masa shi. Lokutan da suka ƙiyasta masa in ya ƙare, in ya je asibiti ya auna a ranar ba zai ga cutar ba. Bayan kwana 2 idan ya koma ya sake aunawa zai ga ta dawo. Kemikal ɗin ya ɗan yi amfani na tsawon wannan lokaci. Cibiyar Almubarak ba ma ba da irinsa. Duk ƙarfin cutar sikila da tsananinta a jikin mai ita, idan ya sha wannan maganin yana rabuwa da ita da yardar Allah. Maganin yana da tsananin ƙarfi a jikin mai cutar sikila, ko da kariya ko normal, ko tana sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa. Yardar Allah in ya sha wannan maganin take ke kore cutar ta zama tarihi a jikinsa. Idan Allah ya halicce ka jininka AS ne, da yardar Allah in ka hau kan wannan maganin kana amfani da shi, jininka yana komawa AA da yardar Allah. Malama Ikilas, ya ɗanɗanansa yake?
Tabbas wannan maganin ba shi da ɗaci, ba zartsi, kuma ba shi da bauri. Kuma wannan maganin a duk jihohin Najeriya state 36 muna da wakilanmu na dindindin wanda za ku same shi a gunsu a kai tsaye.
Haka kuma wannan maganin na HIV da na sikila wannan nake ba da shi ake warkewa, gwadajjen magani ne. Kuma wannan maganin a ƙasar Saudiya da ƙasar Nijar da ƙasar Kamaru da Chadi, duk inda kuke a cikin waɗannan ƙasashe in kuka yi magana muna da wakili na dindindin wanda za ku samu maganin nan kai tsaye a gurinsa. ₦6,000 ne wannan jarka guda ɗaya. Amma mai cutar sikilar ya sani ba fa jarkar nan guda ɗaya ce zai sha ta masa amfani ba, sai ya faɗi adadin daɗewar sikilar, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawa, sannu yar aiki.
Yawa sannu.
Hajiyan tana ciki ne?
Eh, tana ciki.
Alhaji Murtala, wallahi zan gaya ma gaskiya. Wannan zaman da kaga za mu yi saboda kai zan zauna. Wallahi in ba dan kai ba, zama da Alhaji Iro ba san shi nake yi ba, musamman zama irin wannan.
Wai honorable, wai duk abin da kaga ina yi dan wa nake yi? Dan kai nake yi fa. Idan wannan abin alherin ya samu, wa zai wa kai ne fa da iyalinka, ku za ku ji daɗin abin fa.
Inda zan saboda ni kake, ai duk abin da za ka yi sai ya kare a kaina.
Alhaji Iliya, da Allah ku ɗan saurara. Wannan zaman mun zo ne don maslaha. Na daɗe ina so a samu lokaci a irin wannan zaman, sai gashi dama ta samu. Ai sai mai abin da ya kamata yi.
Ba wani abu ne ba fa. Ka san wani abu? Wannan yarinyar ce fa, duk abin da kaga yana yi wannan yarinyar ce fa. Wannan yarinyar karamar yarinyar nan matarsa, yarinya karama wacce bata fi sa'ar ƴar suna ba.
Ka ji shi ko? Ka ji shi ko Alhaji Murtala? Ni ba zan yarda da irin waɗannan maganganun da Iro yake mun ba, wallahi ba zan yarda ba. To na rantse da Allah duk wanda zai magana akan Mero, I will deal with anybody wanda zai magana akan Mero. Baka da right da za ka yi magana akan matata. Matata matata ce. Ka ji na gaya maka.
Dan Allah zauna, ya haƙuri Alhaji.
Ahir da Musa takarda.
Ka yi haƙuri Alhaji. Ka san shi Alhaji Iro bai da good manner of approach. Mu ma haƙuri muke yi. Dan Allah ya haƙuri, zauna.
To amma gaskiya ka gaya mishi duk abin da ya shafi Mero, Mero na ne ba tashi ba. Kar ka ƙara magana akan wani Mero.
Alai Murtala, wallahi ni ya kwantar da hankalinsa, duk abin da nake masa ni wasa da dariya ne. Ni ka sani ni ba na riko, ba na ɗauka abu da zafi, kawai just for her, ka gani? Na mero, na mero, na mero.
A yi haƙuri, me abin da ke gaban mu kawai yanzu? Me da wuta.
A'a, kar mu yi haka da ku. Mun karɓa! Mun karɓa! Hajiya Nuratu. Kin ci sa'a su yau. Hannu biyu za ki karɓa. Hajiya Nuratu, wannan abin da suka baki, ki samu ƙasan gadonki ki saka ku kwana 3 ki da mijinki. Idan kwana 3 za ki ɗauko shi, sai ki dinga amfani da maganin ciki, ki dinga zuba masa a cikin abinci na kwana 3. Idan aka gama, ki je bayan gari ki fasa. Kar ku damu, ina kallon ku ta nan. Normal, kar ku ga ina kallon ku ta nan. Nuratu, mun gama miki aiki, kar ki ƙara dawowa. Abba Usman.
Kin lura da mijinta ya kira ta yadda ta tashi tana rawan jiki? Ke rabu da ita. Ina ga sabon nata salon kenan na sabon miji. Kin san ta rabu da wancan tsohon mijin nata. Shi kuma kin ga wannan nashi salon kenan.
Na'am, ina jin ka. Dambu mana da miyan taushe. Sai ka ci zaka ji daɗin shi. Na maka shi mai daɗi. Ah. Kana hanya kuma ka taho? To ba damuwa, Allah ya kaka lafiya.
Na?
Me ke nan?
Girki da zan dora kuma sai.
Kin ji duk abin da muke faɗa a can da matan nan?
Wallahi Hajiya na ji, amma wallahi ba zan gaya wa kowa ba Hajiya. Babu wanda zai ji zancen nan.
Baba Dije, kina son rayuwarki?
Hajiya ina so. Waye zai so mutuwa? Mu?
To inda kika ji abin nan, kada in sake in ji maganan nan a bakin kowa.
Kowa? Na shiru. Wallahi ba zan faɗa ba. Ba zan faɗa kowa ba Hajiya.
Ina da abin da zan yanzu. An jima za mu yi magana.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe gaskiya Husna da take cewa matan nan boka ce, ashe bokan ya ce kuwa. Tabdija. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Alhaji ma nake tausayi wallahi tallahi. Shikenan.
Yawwa. Any question? Akwai wani tambayan ne? In akwai yanzu mu sake komawa bakin fama.
Eh, idan na sa a ƙasan gado ya yi kwana 3 sai in fito da shi, sai in dinga zuba mai abinci na kwana 7. Sai in je bayan gari sai in fasa abu. Na yi daidai ko? Ban ɓata ba ko?
Haka ne.
Idan aka yi hakan zai ƙara suna ko?
Kai, ki je ki amfani da shi mana ki gani. Sanda zai miki sai ya lanku akan na baya.
Yanzu ma fa kaman zai haɗiye ni. Ki ce kuma yanzu ka ina amfani da wannan ki ce narkewa kawai zai a jikina.
Ai za ki gani in ma narkewa in ma kwanciya zai duk za ki gani. In ma kwanciya zai a jikinki duk za ki gani kin yi amfani da shi. Shikenan?
Godiya miki. Na gode sosai.
Muna godiya sosai. Mun gode.
Ya kamata ku sauri saboda wasu ne za su zo.
Riƙe da kyau. Kin san fa ni bana biya da naira. Sai dai dala.
Ai dama ta sani tunda wancan lokacin ma ai da dala kika biya ta.
To kai karki ma da me ta matsiyaciya mana. Me wani dalar? Sai ka ce ban taɓa ban riƙe ta ba me dalar ma gabaki ɗaya. In kina son wata yanzu sai in saka mutane na su saka miki ita da yawa.
A yi haƙuri a gafarce ni Allah ya huci zuciyarki. Ranki daɗe. Ga ta nan dala 700 ce. Ba yawa sai a yi haƙuri da ita. Gode.
Ba komai, ba komai. In kuma kina so ma sai in sa su maida miki da su, sa miki wasu.
Ai haƙuri.
To sun gode, sun ce sun gode. Eh sun gode.
Kuma muna godiya.
Yanzu ma wasu ne suna nan za su zo Europe, masu Europe ne wannan dar ba su. Wasu ne za su zo yanzu haka, idan ku yi ku fita kafin su zo, kuma in suka zo za su iya makanta muku wannan, ku yi sauri ku fita, kar ku shiga musu lokaci. Maza, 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 maza. Za yawa maza, za su zo. Yawa, eh.
Wannan wace mota ce haka? Da suka zo nan gidan kuma.
Alhamdulillah, muna gode wa Allah da aka zaɓi cibiyarmu ta Kashful Alil a matsayin na ɗaya wajen ingancin magungunanmu. Sannan aka ba mu lambar yabo wajen ba da maganin cuta mai karya garkuwar jiki a nan gida Najeriya har ma da ƙasashen waje. Albishirinku al'ummar ƙasar Nijar, ni da kaina zan zo na ba da magani a cikin garin Yamai 30 ga wannan wata na bakwai har zuwa 7 ga watan takwas na August. Sannan zan yi aiki a garin Maraɗi daga 10 ga watan takwas har zuwa 18 ga watan takwas ɗin. A Sokoto birnin Shehu zan ba da magani daga 22 ga watan August har zuwa 30 ga watan August. A koda yaushe cibiyarmu ta Kashful Alil babban burinmu ita ce inganta magungunanmu tare da samun warakar marasa lafiyar da suke tuntuɓar mu. Shi yasa muke tsananta bincike domin samun ingantattun itatuwa tare da masana ƙwararru masu ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya. Mun samu nasarar ba da magani ga mutum 137 masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki kuma sun warke. Muna haɗa magani ne cikin ilimi da nazari daga cikin littattafai na musulunci irin su Adda'u waddawa, At-tibbul badil, Dalilul mu'ajilina bil a'shab, cutar sanyi, ciwon koda, cutar hanta duk muna ba da magani. Muna ba da magani akan kowace irin cuta ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun yi sabon magani mai inganci na istimna'i mai suna Masturbation Combat. Wannan magani ana samunta a wajenmu ne kaɗai a duk faɗin duniya, sannan tana aiki cikin ƙanƙanin lokaci a jikin ɗan adam. Za ku iya samun magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Kashful Alil taku ce, sannan domin ku aka yi ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko Amina ke ce?
Wai kuwa ni ce.
Me ya kawo ki gidana kuma ina matata?
Kamfanin Mai Albasa Entertainment Services sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye musamman shekarar 2024 da muke ciki.
Menene matsalar bacin kuma mun riga mun kashe macijin?
Na tauna tsakuwa ne don in firgita aya.
Daga yanzu zuwa kowane lokaci rayuwata tarwatsatsiya Menene dalilinki na bibiyar rayuwata?
Hakan ma daidai ne.
Ragonta na dar Amina uwar tugu.
Ai duk wanda kika ga na tunkare shi da sharri na.
Ina so in ɗauki fansan abin da ya ma 'yar uwata ne.
Tabbas akwai dalili.
Lallai ita nake so a gaggauta zabarota.
Impossible!
Bana miki fata mai kyau a rayuwarki.
Ba ni da kowa, ban san kowa ba a garin nan. ‘Yan uwana, iyayena, jama'ata, kowa ya guje ni, kowa ya ce ba shi ba ni.
Duk wani baƙon baƙi ko wasali da za ku gani lokacin.
An gama mai gida, ni ai ka san dutse ne, ni ba ni fargaba ko ta ruwa.
Shin za ka iya tuna me ya faru ranar 10 ga watan 2, 2024?
In na fahimce ki, wannan business ɗin yanzu zai fara.
Ƙwarai kuwa.
Na faɗa kwalba.
Ni kaina abubuwan nan ina damuna.
Kin cancanci a kira ki da uwar tugu.
Tashin hankali da kuma turka-turka da kuma yanayin da ake jefa al'umma a ciki, irin rashin sani da kuma lissafin irin mai buga wanda yake buga lalansa, tabbas ɗaukar masani sai mai ilimi.
Au, ka sha ƙamshi.
Ko a tatsuniya ban taɓa ganin tatsuniya irin wannan ba.
Ban gane ba.
Matar da ka aura daban, matar da gani a gidanka daban.
Kamar yaya?
Wannan ba ita bace matar da na aura.
Ba mu aurar da ita ba tukunna. Ballantana ka ce da mata.
To ai ita ce matar tawa.
Billahi lazi idan ma baka da hankali yanzu za mu koya maka hankali dan za mu saka yaran cikin gidan nan su maka dan banzan dukan tsiya tunda mu kai mahaukaci ne. Ka taba ganin an yi aure ba yadda wali?
Ina buƙatar in san ta yaya aka yi ta zama matarka mu iyayenta ba tare da mun san kun yi wannan abu.
Zama daram a cikin gidan mijina. Kamar fa muna tafka ta gaba ne.
Ta baya tana warware.
Wannan shirin da kuke tunani kuma kuke shirin kallo, tabbas idan ya zo muku masu kallo kadai suke iya bambance tsakanin zare da abawa. Makarkashiya.
Dan Allah Minal ki gaya mu, kin san inda matata take.
Ta mugun banza mugun wafi, wallahi ba za mu taɓa yafe maka ba.
Tarkashi.
Labari da kuma tsarawa Sadam Jajira, wanda ya ɗauki nauyin shirin Sa'id Mai Albasa, shiryawa Mubarak DR, mataimakin mai bada umarni Fish Dorayi.
Dama akwai ranar da za ta zo kai min irin abin da ne maka a baya?
Rashin yin wannan kukan na ba, domin kuwa ina da dama da iko in yi shi a lokacin da na so a kuma inda na ga dama.
In dai har damuwar za ta sanya ka kuka,
To menene alfanun yin tarayyar mu ni da kai?
Shin ta ina za a faro kuma ta ina za a ƙare? Maƙarƙashiya.
Daji ya yi albarka ya kuma kan kama shiri ya kyau don an yi farautar zomaye za su kai 10.
Saka su a kasuwa gaba ɗaya. Kowanne zomo a yi farashi kimanin dare yarbi.
Daga yau mun daina bacci sai mun kawo ƙarshen wannan ta'addanci.
Wanda ya ba da umarni Awwal Gano. Maƙarƙashiya. Sai ku subscribing ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel mu mai suna Karamci Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Na barki lafiya.
Maƙarƙashiya.
Wato kana ji ko? Shi fa Iro babban burinsa shine a kashe Alhaji Faruk saboda wai kada in samu tangarɗa a maganar takarata.
Haka nake nufi. A siyasar ƙasar nan mutum nawa aka kashe, mutum nawa aka nakasa, mutum nawa aka yi musu kuciya suka bar ƙasar nan. Kai wai shin da Allah Alhaji Iliya mantawa kai abin da muka aikata a baya akan biyan buƙatar mu?
To ni gaskiya akan dai neman wannan matsayi na majalisar tarayya ba zan je ina kisa ba.
Alhaji Iro, ka san abin da ke bani mamaki da Alhaji Iliya? Ni na san shi akan neman duniya ba abin da ba zai aikata ba.
Da kuka ce gaskiya, amma a yanzu na canja, na tuba wa Allah, na dawo yanzu lahira ta nake kallo.
To ai ba ta ne a samu mutumin nan a harbe shi da bindiga ko a buga masa wuka ko wani abu. A'a, wani mai ba da taimako ne na sabo sabo wanda ni na tabbatar da cewar zai mana yadda zai ya kautar da shi. Na farko dai in ya ga dama sai ya tura masa aljini. Haka kawai sai a ga gini ya rubuto masa ko kuma yana cikin tafiya mota kawai ta buge shi. Kaga irin kisan da za a yi masa kawai za a yarda cewar kawai Allah ne ya kawo.
Daga Allah sannan mu je mu haɗu da Allah ba? Ko an ce maka dama mutum yana kisa ne?
Alhaji Iliya, kawai ka amince a kau da mutumin nan. Ina da tabbacin zaka ci zaɓe bayan election ba tare da wani hamayya ba.
Ba zan taɓa amincewa ba, in dai kujerar ɗan majalisar tarayya ne, to ba zan yadda ba. Na gwammace in ci abin da Allah ya bani, ba zan iya yin duk wannan abin da kuke buƙata ba.
Amma dai wannan kurciyar ta cuce mu. Kawai ka bari Alhaji Murtala a sa baka kawai a har mota, wallahi tallahi kowa ya rasa.
A kana nufin amaryarsa?
Amaryarsa eh mana, da ita nake. Kai wallahi ku ba irin zuciya ta ce da ku ba. Yarinya garama kawai za ta hana mu neman gaban hantsin mu.
Alhaji Iro, dole mu ɗauki mataki a kanta, amma sai mun ga gudunmuwarsa tukuna.
Yawwa, yanzu a Hajiya za ki sa hannu a daidai nan za ki sa hannu.
Wannan harkar tsiya ce ma wallahi.
Ina. Hajiya za ki sa hannu. Daidai nan za ki sa. Akwai. Yawwa, to yanzu komai ya yi. Mun gama sa hannu. To yanzu wannan zan je ne kwafinsa. Kowa za a ba shi ɗaya, sannan ni ma zan ɗau guda ɗaya, sannan kuma shi mai girma lauya shi ma za a ba shi kwafin ɗaya. Sannan shi ma mai girma alkali za a ba shi kwafin ɗaya. To shi ne. To yanzu Hajiya gida ya zama mallakinki tunda an riga an gama komai yanzu. Kuɗi sun shiga na? To haka ake so. A to yanzu Hajiya gida ya zama mallakinki, kuma ko yanzu kike so ta fita za ta iya fita saboda gida yanzu ya zama naki.
Yanzu kika yi niyyar ki ce mata ta fita a gidanki, doka ta baki wannan damar.
Me zan zauna yi a gidan? Wata urma zan ɗauka gidan har da zan zauna.
Haba Bilki, gidan na ai naki ne. Yanda yake nawa ke ma naki ne, ba ƴar uwata ba ce ke? Haba, ki daina faɗa haka mana.
Ai da ke yanzu aka fara, ban ga ranar denawa ba. Ke kuma Mero, wannan asirin da kika je kika wa Alhaji Iliya kika mallake shi, kika mallake mishi iyali, yana dab da zai karye wallahi.
To ke kin zauna sai mana surutu kike a gida. Wai ba an tura miki kuɗin nan ba ne da kika zo? To ki tashi ki tafi mana. Ha? Ke bari ki gani wallahi yanzu daidai kike, daidai muke da ke fa.
Eh.
Gaya mata dai, wallahi ki tashi ki fita komai miki dukan tsiya a cikin gidan nan.
Me haka kuke nufi? Ku dake ta? Ashe kenan ni ma za ku dake ni. Ƴar uwata za ku daka? Ba na son irin wannan.
Dan Allah ku tashi ku dake ni. Bari in gaya maka Ahmad. Kai ma kanka ban kwana zaka da duniyar nan don kana dab da zaka bi Laila.
Eh? Zan ba Laila.
Bilki? Ka ji fa? Wai dab kake da tafiya. Lalle sai ka tashi kai ma kai ta istighfari. Kai ma wai ka kusa tafiya.
Ban gane Hajiya neman tuba kuma ne me? Ni fa ba mutuwa zan yi ba Hajiya.
Kaga Ahmad, ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai same ka, kai dai kawai ka riƙe Allah, ka kira shi da safe da rana da daddare. Ko da wani makircin ne da munafurcin da ta can ta kukkulla, to insha Allah sai dai kare a kanta.
Kishiyata.
Ga Al-Yusra,
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra,
Waraka ta zo kowa ya zo.
Ga Al-Yusra,
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Kika ce me?
Eh? Eh, ƙawaye na ne.
Ta ina suka zama ƙawayen naki?
Ka sani ai da ƙawaye.
A'a, ba gaskiya ba ne ba. Ita ce ta zo jiya na tambaye ki ta ce min wai makwabciyar mu ce a nan.
Jiya kuma?
Eh.
Ba ita bace ba dai, kama ce.
Ba gaskiya ba ne ba Lantana, ita ce. Ni na ce miki ita ce. Kin ga Lantana, Ki ringa gaya min gaskiya mu ringa zaman lafiya da ke a cikin gidan nan. Babu Dije. Lafiya? Ina zuwa da na ganki da kaya haka?
Alhaji, tafiya zan yi gida.
Gida kuma? Me ya faru?
Ba komai.
Lantana, me kika mana tsoho take su ta bai gidan nan?
Wai me zan mata? Sweetheart, tsakaninki da Allah na taɓa miki wani abu wannan ranki zai ɓaci? Babu Dije.
Da yau mun karɓi ta fannin laƙani. Annur Islami, Dr. Ibrahim ne babban malami. Annur Islami, mai amana sannan ga ƙarin sani. Annur Islami, maganin dukkanin wata matsala yanzu Annur ne ke ba da.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Zara Aliyu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga ɗimbin kwastomominmu masu albarka na faɗin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunansu. Ku sani wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na rashin ƙarfi ko matsala na rashin aihuwa, wato total infertility, ko kuma kana da matsala na low sperm count ko kana da matsala na sperm mortal rate, insha Allah idan kai amfani da magungunanmu na cleanser za ka samu sauƙi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne maganinmu na masturbation cleanser. Wannan cleanser powder kenan, masturbation cleanser na powder, saboda muna samun issue ta wajen aika magungunanmu na ruwa zuwa wasu ƙasashen, shi yasa muka sauƙaƙa wa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk ƙasar da kake da yardar Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser. Ka sani a iya ofisoshinmu kaɗai za ka iya mallakar wannan magani. Saboda haka cibiyar Annur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'ummar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata masu fama da matsala na jinnu ko matsala na sihiri ko matsala na ciwon koda ko matsala na ciwon hanta ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Domin kusantar al'umma a ko'ina suke, muna da ofisoshi a faɗin Afirka baki ɗaya kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Nijar. Muna da ofisoshi a ko'ina. Muna da ofis a garin Kano, nan ne inda babban ofis ɗinmu yake. Muna da ofis Abuja, muna da shi a Lagos, Yola, Funtuwa, Daura, Jalingo, garin Minna, Niamey, Maradi, Agadas, Arlit, Difa, Tawa, sai kuma ofishinmu da ke ƙasar Libya. Za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha, sai birnin Tripoli. Duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar Annur.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.